أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, Allah ya mana jagoranci. Kamar yadda dai muka taɓa muku bayani dangane da abin da ya shafi shi Sidra. So har yanzu based on abin da muke gani, akwai wadda ba su fahimci me ake nufi da shi project na Sidra ba. In ya zo magana in an zo magana kan batun investment. A lokacin da aka fara investment, in ba ku manta mun ce ku dakata sai mun yi studying wannan abin tun da sabuwar abu, sabon aba ce. Ba zai yiwu mu bari mutane su je su afka su yi asara ba. To wanda suka shiga, wasu kuma sai suka dakata. To a yanzu sai mu da muka ce ku dakata muke ce yanzu ku shiga, amma ba kowane project ba ne ake invest, ake contribution. Sannan kuma ga matakan da ake bi, ga matakan da ake bi. To za mu ƙara tunatar da ku ba don kun manta ba, sai dai kawai shi ɗan adam yana da buƙatar tunatarwa. Shi project idea ko kuma contribution yana da mahimmanci mu san cewa yana ɗaya daga cikin ginshiƙin Sidra, cardinal point ne daga cikin development da su Sidra suke yi. Saboda haka yana da mahimmanci mu san da wannan. To a gurguje, ba wani dogon magana zan yi ba. A gurguje, akwai project ɗin da an yi contributing, to waɗanda suka yi launching wannan project ɗin ba wasu wadda suka ƙirƙiri wannan project ɗin ba wai don su tsaya su yi aiki akan project ɗin ba ne. Yana da mahimmanci mu san wannan. Shi ya sa kwanaki muka tsakulo muku wasu project muka ce ku je ku yi contributing. To alhamdulillahi, a ƙasar Hausa dai na ga suna ta ƙoƙarin ƙirƙiro project su ma. Akwai irin su Safar, akwai irin su Afra da sauransu. To sai mutum ya duba wanda ya masa hankalinsa ya kwanta da shi ya yi contribution a ciki. Duk da dai na ga investing nasu salo kala biyu ne, ta Google Form da kuma Sidra Start. To wanda dai ya ga na Sidra Start ɗin ya fi mishi, to duk zai iya yi. Allah ya datar da mu. To amma ita mahimmancin project ɗin ne dalilin ma da ya sa kawai nake son na yi wannan zancen. Daga lokacin da ka yi haƙi Sidranka, ina za ka kai Sidran? An kawo maka project idea. Da aka kawo maka project idea, abin da ya kamata mu lura da shi ne, ai akwai mutanen da a da su sun yi ƙoƙari sun yi contribution. Da suka yi contribution kuma me ya faru? An ga ƙalubale, an ga nasarorin da aka samu. Dalili da ya sa nan kenan muka ce kuma yanzu a je a yi, amma ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Don Allah dan tsaya in yi bayani yadda ya dace. Bana buƙatan kira, bana buƙatan yawa-yawan kiran nan, bana son yawa-yawan kira. Gara kawai kai mun dropping WhatsApp voice note ko rubutu, na samu lokaci na duba maka reply. Bana son yawan kira don Allah. Kamar yadda na ce, da suka ba da dama mutum ya je investment, ya je contribution. Wadda contribution ɗin nan gaya muku ko investment, akwai primary, akwai secondary. Primary shine directly da aka ce mishi contribution. Secondary shine da aka ce mishi investment, kuma dukkansu investment ne. A nan kuma secondary da aka iya ce swapping, saboda an riga da an barka a baya. Sai kai ka zo gaɓa na biyu, kafin a je gaɓa na uku da kasuwan ta haɓaka ta kai baka shiga a farko ba, ka shiga a tsakiya, secondary stage kenan. Kafin kasuwan ta riƙa ta zama jami'a, kai kana ciki. Amma wadda ya zo daga farko ya fi ka riba, amma shi kuma ya fi ka hatsari, ya fi ka hatsari, ya fi ka ɗaukan hatsari. Maganan da nake muku yanzu haka, akwai project da na sa Sidra guda 300. An sa mata Sidra kusan dubu nawa ne? Project ɗin nan yanzu haka a team members ɗinsu ko mutum ɗaya ba wannan abu ba, ba su ɗaura ba. Kuma date ɗinsu ya expire tun March, tun March ya ƙare. Kun ga Sidra na guda 300 na kwance a wannan wurin ɗin.
A wata account ne da muka investing, don ni har yanzu ba verifying account ɗina ba. Sidra 300 na kwance a wurin nan. Ya za yi a gane projects mai fasali? Wannan clue ne da muke so mu baku a yanzu. Daga zaran an yi launching project, mutum ya dakata, kar ya yi garaje, kar ya yi hanzari. In ba dai ka samu information su waya kan project da waye da waye ba ne, shi ne da aka je sauri ka je ka sasi, ka ɗan ba da lokaci, aƙalla ka ba da sati 3 zuwa sati 4 kana studying project ɗin, kana studying project ɗin kafin ka je ka sa coin ɗin ka ciki. Amma wannan shawari ne, ba umarni ba ne, saboda mun gwada ne muka gani, mun gwada ne muka gani. Ya development team ɗin suke ƙoƙarin aiki akan project. In kuka kai analyzing abin da ka samu, sai ka yi amfani da shi na hujjoji. Wannan yana da mahimmanci mu riƙe wannan gaɓa, yana da mahimmanci mu riƙe wannan gaɓar ɗin. To tun da al'amarin ya riga da ya zama haka, a project kusan takwas ko nawa da muka fitar a lokacin, to ina tabbatar muku kusan guda biyu ne kawai yanzu nake gani incorporation da kuma less participation, amma sauran kan alhamdulillah, alhamdulillah, project takwas zuwa tara duk suna abin da ya dace. Dama su GLN 1 and 2 su ba sa su a lissafi, dama wayannan riga da su ne jagororin tafiyan. Saboda haka daga lokacin da ka haƙi Sidra, mun ba da shawari at least in dai ba ka iya investing duka ba, tunda dama yawanci investment ma ba buƙata ce duk abin da ka mallaka ka je ka zuba ba, in ba dai ka riga da ka fahimci me ake nufi ba kuma ka san da za ka kai. To at least ka raba kashi uku ko kashi biyu, kashi uku ko biyu, sai ka ɗauki ɓariya ɗaya wancan, ko ka ɗibi kashi biyu ka ije ɗaya, ko kuma ka ɗibi rabi ka bar rabi. Mutum ya je nemi project masu kyau tun daga contribution, ya fi hatsari, ya fi riba. Menene hatsarinsa? Idan ka je ka sa ba gurin da ya dace ba, hatsari ne a gare ka. Ko da nan gaba Sidran da ta fita, ba mu san yaushe ba ne da ta fita, don ba ta wannan yanzu ake yi ba. Ɗaya kenan. To menene ribansa da alfanunsa? Wanda ya je contributing Sidra 50 ko Sidra 100, 10% na farkon token da za ba shi na project token ɗin zai iya dawowa da ninkin Sidra ɗarinsa, kuma yana cikin project ɗin 90%. Kuma gashi misali an ba shi 200 ko 150, ya zo ya gwada swapping, ta ba shi ɗaya da rabin Sidran shi. In ya ga dama zai dawo da Sidra ɗarin shi. Kuma ga wannan token, ku fahimci alfanun fa. Ga wannan project token, kuma ga 90% ɗinsa na mamallakin project ɗin har yanzu da shi ne yana daga cikin masu mallakan project ɗin. To tun da wannan case ya riga da ya zama haka mun fahimta, to sai zamanto tun daga contribution da mu tsaya mu tantance project. Secondary investment na maimaitawa. Daga lokacin da oh ai ban samu da lokacin ba Sidra a nuna, a ban tara, na riga da na invest a wani project, a'a ban da kuɗin siyan sa, oh to shikenan. An launcha shi, eh an launcha project, an launcha shi, to shike tana shiga kasuwa sai ka tanadi Sidran ka, ka je ka yi swapping. Secondary investment kenan. Shi baka buƙatan wancan hatsarin dai shi, a'a kai already ta riga da ta hau DEX, riban ka bare zama ɗaya da wancan ba. Wancan ya dawo kusan wani ma ya dawo mishi ninki biyu ko ninki ɗaya ko rabi, ya cire abunsa abin da ya sa gaba a project ɗin, kuma ga 90% nan gaba. Project ɗin na hawa wasu ƙadami milestone daban-daban, ana sako muku shi, ana sako muku percent percent. Kun ga amfanin contribution, early stage, early contribution kenan. Wanda kuma bai da iko ya zo ya yi swapping. Wanda kuma ya bari ta yi skyrocketing, ta yi fintinkau, wato ta shiga kasuwa ta haɓaka, to gaskiya sai dai trading kuma an riga da an wuce ka lissafi. Saboda haka kar 'yan uwa su bari wannan gaɓoɓi guda biyu ya wuce su. Musamman na ga kaman Freelancium ma suna magana, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yanzu ba ni dogon magana, kar 'yan baiwa lokaci kuma ya zo ya yi ba su ga abu ya tabbata ba su zo suna hayaniya. Amma definitely mai buƙata sai je duba na Freelancium suna wasu maganganu hakan nan, kuma akwai alamun alkhairi insha Allahu.
To Allah ya tabbatar da mu. To wannan shine kamar yadda na zayyana muku sunayen projects wayanda za ku je ku yi contribution. Don Allah na ce ban buƙatan kira. Akwai irin su Afram, akwai wannan GLN airline ɗin nan. Wannan saura kwana, is it nawa, 10 yau ne ko 9 ne, something like that ne. Amma wancan GLN property ɗin nan shi sai 29 ga watan 5, that's May kenan, za a yi wannan abun shi. Har yanzu akwai lokuta don ya kai wata da wani abu har yanzu da nake magana a property, amma ɗayan a satin da za mu shiga ƙarshensa za a gama maganan shi. Saboda haka mai iko ya je ɗan sa abin da zai sa. Sai kuma wannan project Wibnix, wata agrotech ne da ga tana ɗauke da Sidra 300,000 ne ko da wani abu hakan nan. Agrotech ne. Wayannan project sun yi forming team ɗinsu, sun gama komai, sun gama komai. Ina ganin ma jiran date suke. Kamar lokacin da muka ce ku je ku contribute a Sidra to go, kun ga su ma kusan sun gama komai don har sun tura application na launching ma team. Duk wanda lokacin da muka ce je gwada Sidra to go, ya je gwada, ya je duba notification ɗinsa, dai ga Sidra to go sun tura application ma team. To daga lokacin da suka yi launching musu application nasu, ma'ana aka yi launching musu project token da YY tana DEX, za ku ga same a notification board ɗinka. Ka je ka duba, da a gan shi a gurin, da gaya maka wannan project an launcha shi, wannan project an launcha shi. Kai kenan da kai contribution a wannan project ɗin fa, don Allah wanda bai ba kar yanzu yana damuna da kira. Wanda ya yi ne, kamar yadda lokacin da ka tura kai contribution aka turo maka notification, ai wanda bai ba bai ga notification ba. To haka kai ɗin ne zaka ga notification lokacin da project ɗin ta shiga kasuwa, aka launcha ta a DEX kenan, da aka iya swapping. Sannan mu jira shiga kasuwanta, sorry, shiga kasuwanta na ainihi wanda akwai liquidity a kanta. Saboda haka sai ‘yan uwa san abin da za a yi. Wannan project yana da kyau ga mai sha'awa. A duniyan crypto ana magana, in ka ba mutum shawari za ka ce mishi it is not a financial advice, saboda musamman 'yan baiwa. Amma ni dai na san na yi contributing kuma na ba ma wasu shawarwari sun yi contributing, amma na ce kar su yi sai in sun shiga sun je sun ga sun gamsu da shi. Aha, wannan shine Wibnix, definitely na acknowledging na project ɗin da sauransu. Sai a duba, akwai wanda sun kusa launching, akwai wanda ba su wannan abu ba. In mutum da ya contribution ya shiga ya je duba project team, ya arrangement nasu, vacancy nawa ne yake unoccupied, da waye da waye da waye, duk wayannan criteria ne da ya kamata mutum ya je dudduba kafin ya sanya coin ɗinsa a wani abu da sauransu. Kuma mind you, project idea sunansa yana ɗaya daga cikin abin da yake influencing. Gabaki ɗaya mun ga abin da ya faru tsakanin Muhammad Aljaferi da Mai Safar. Kun gane? To kana ganin idea, wani idea, ka riga da ka san wannan ba holon ka ba ne kawo. Kana ganin sa ma kawai wannan baka buƙatan sai ka ba da lokaci ka yi studying. Amma mu muna shawartar mutane tunda mun san kalan mutanen da muke mu'amala da su. Ku dakata tukun, ku duba, ku duba, ku duba in kuka project, su waye masu sanya dukiyansu a project, sai kuma ku sa. Wannan daidai ne. Amma kuka duba tsakanin launching Safar da kuma shigowar Muhammad Aljaferi, ai ba wani lokaci, kusan na ƙasa da 24 hours ne, if I'm correct. To wannan kuma kun ga project namu ne na gida. In kuka je kuka duba, is it Sidra to go ne ko something like that, ga forward na ga ya sa Sidra 500 a gurin nan. To ire-iren wayannan abubuwan ɗin, wani abun kana ganin idea ɗin shi yasa wannan lokacin gaskiya na ganin wannan idea da in kuka duba daga lokacin da na kawo, daga lokacin da aka launching nashi, ai still a February ne, ba wani lokaci ba ne na ce a jiya yin contributing under wannan project. To alhamdulillah muna ganin alamun nasara kuwa wannan Sidra to go ɗin da sauran abubuwa ɗin. To Allah ya, amma gaskiya shi kamar Sidra to go na riga da an wannan abun shi, kamar riga da an gama contribution, something like that ne. Allah ya ba mu sa'a ya taimake mu. Naku Nuruddin Musa ke magana. Assalam.